A jama'a, barkanku da shan ruwa, barkanmu da wannan lokaci inda muka zaƙulo muku wani labari, amma ba labarin ƙarya ba ne, labari ne na gaske. A kafin in cika ku da surutu, bari in kawo muku sahihin irin abubuwan da masana suka yi bincike a kan Nijar ɗin. Wato masana kimiyya sun sanar da gano wato wani ɓurɓushin wani sabon nau'i na dinosaur mai cin nama a cikin hamadar Sahara Desert da ke ƙasar Nijar. Rahotanni ya fito ne daga kamfanin dillancin labarai wato na Reuters. Wannan rahoto ya fito ne a Reuters a ranar Alhamis 19 ga watan wannan Fabrairu ta 2006. An bayyana cewa sabon nau'in dinosaur ɗin mai suna Spinosaurus miragos ya rayu kimanin shekara wato miliyan 85 da suka gabata. Masana sun ce wannan dabba na ɗaya daga cikin manyan dinosaur masu cin nama da aka taɓa sani a tarihi. Bincike kuma ya nuna cewa ya rayu ne a yankunan da ke da ruwa mai zurfi, inda yake farautar wato manyan kifaye. An gano cewa yana da dogayen haƙora masu siffar ƙyanƙyasa waɗanda suka dace da kamawa da cin kifaye. Masana sun ce wannan sabon bincike zai taimaka wajen ƙara fahimtar yadda dinosaur na wannan nau'i suke rayuwa a yankin Sahara a zamanin da. Lallai wannan magana yanzu ita ce ake yin ta, inda aka gano wannan ɓurɓushin wannan abu wato a fannin Nijar. Shi yasa muka ga ya kamata mu kawo muku wannan labari, saboda labari ne mai matuƙar tarihi, kuma labari ne wanda duk wani ɗan Nijar ya kamata ya san wannan labari saboda tarihi. Saboda tarihi dai abu ne mai kyau, abu ne kuma ka san menene yake faruwa ko ba a ƙasar ka yake ba. Balantana ma 'yan Nijar za su so wannan labari saboda tarihi ne daɗaɗɗe. Kaga kenan Nijar tana da tarihi, tana da ɗimbin tarihi na al'ajabi da wasu abubuwan da za a iya nunawa a duniya. Tabbas masana sun yi wannan bincike ne kuma sun fitar da shi, inda jaridar Reuters da kuma gidan talabijin na Reuters suka bayyana wannan sahihin labarin da aka samu. To mai sauraro, me za ka ce a kan wannan rahoto na wannan burbushin dinosaur da aka samu a Nijar? Rubuta mana ra'ayinka a comment section. Ku ci gaba da